Albarka na Ramadan ya ba mu tawfiki da dacewa wajen riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya hore mu a cikin irin waɗannan kwanaki na Idi da ake murna cewa mu isar da ihsani ga marayu da marasa ƙarfi, mu daidaita sallama, mu sada zumunci. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kaɗai, wanda yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, shi ne wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka shi ko ya ɗaukaka musulunci da kiransa da dawarsa. Allah ya tsira da aminci ga Annabi Muhammad da halayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu yi aiki saboda abin da yake gabanmu na gamuwa da Allah da hisabi. Allah ta'ala ce: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ku kiyaye wannan rana wacce za ku koma zuwa ga Allah a cikinta. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kowane rai kuma a cika masa abin da ya aikata. Wa hum la yuzlamun, kuma ba za a zalunci kowa ba. ‘Yan uwa musulmi, a yau ne muke ban kwana da wata mai albarka, wata mai cike da tarin alkhairi, wata Ramadan. A bisa wannan ne muke tunatar da kawo nan waɗannan al'amura muhimmai kamar haka. Abu na farko, duk yayin da mutum ya gama aikin ibada, duk yayin da musulmi ya yi wata ibada ya gama, to ana so ya biyo bayanta da yawaita istighfari. Istighfari a ƙarshen ibada abu ne wanda yake haka manzo Allah yake aikatawa sallallahu alaihi wasallam, domin godiya a bisa tawfiki na yin wannan aiki din, da kuma neman yafiya a bisa kurakurai da ka iya faruwa a cikin wannan aiki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan ayyuka yakan gama su da istighfari. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce: "Wa arbabul azaimi wal basair", ma abota azima da basira, ashad ma yakununa istighfaran aqiba ta'at, suna yawan maimaita istighfari idan sun yi wata da'a, li shuhudihim taqsirahum fiha, domin duk mutum ya san kamar yadda Bahaushe ke cewa tarbi bai shiga goma, duk lokacin da ya aiki zai iya yiwuwa ya yi tafsiri a cikin wannan aiki, bai yi shi yadda ya kamata ba. Wa tark al-qiyam lillahi biha kama yaliqu bi jalali wa kibriya'i, kuma zai iya yiwuwa bai yi abin da Allah yake so ba, cikakken abin da Allah yake so a cikin wannan aiki. Saboda haka sai ya yi istighfari, yawaita istighfari, domin ya zama ya cike masa gurbi na kuskure da ka iya faruwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a cikin Al-Qur'ani: "Fastaqimu ilayhi wastaghfiru." Ku yi istiqama, ma'ana ku bi Allah cikin duk abin da Allah ya hore ku, sannan kuma ku nemi gafara Allah. Duk abin da zaka yi na istiqama na aikin alkhairi, ka biyo bayan sa da istighfar. Shi yasa za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya gama alwala sai ya yi addu'a: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Sai ya ce: "Allahumma ij'alni min at-tawwabin." Yayi alwala kuma yana neman Allah ya sa ya cikin masu yawan tuba, waj'alni min al-mutatahhirin. Haka in ya gama sallah zai ce: "Astaghfirullah, astaghfirullah." Haka raguwar ayyuka. A inda ake zama ake tattaunawa, ana gamawa da istighfari, saboda zai iya yiwuwa an kuskure sai a nemi yafiyar Allah. To haka ya kamata mutum ya aikata bayan kammala azumin watan Ramadan, a yawaita istighfari. Umar ibn Abdul Aziz khalifa, Allah ya masa rahama, lokacin da aka kammala azumin watan Ramadan sai ya aika da takarda ga gwamnoni na wannan lokaci, yana umartar su cewa su cika wannan ibada da ba da sadaka da istighfari. Sai ya ce: "Fa inna sadaqatal fitri tuhra lis-sa'imi min al-lahwi wa rafath." In an ba da sadaka, to zai zamo kankara ga kurakuran bawa na Allah, wato irin abin da aka samu na kusakurai da kuma arrafat. Sannan sai ce wal istighfar, sannan a yawaita istighfar, shi kuwa yarkabu asalin dan ya dinke guraben da aka samu na wato kuskure kusiya a azumi. Aka yi aika da takarda cewa sanar da mutane su yawaita istighfari bayan an ba da sadaka. Abu na biyu, bayan mutum ya yi ibada sai kuma ya roki Allah karɓa. Wannan kuma muhimmin al'amari ne. Ba wai a yi ibadar ba, a'a, kuma a roki Allah ya karɓi ibadar.
Idan mutum ya aiki na alkhairi, to ya roki Allah, domin Allah ta'ala yana karɓar aiki ne a wajen bayinsa masu takwa. Dan ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓar aiki ne kadai, innama kaga adatu asri an iya ba wajen kowa ake karɓa ba, sai a wajen al-muttaqun. To kaga wannan yana nuna in kai aiki, roki Allah ya karɓa maka aiki, domin Allah yana karɓar aiki ne a wajen al-muttaqun. Shin kana cikin su? Eh, haka ake sa rai, haka ake fata. Amma ka roki Allah karɓar aiki. Salaf, magabata na gari, sun kasance suna ijtihadi wajen aiki, iya abin da za su iya yi wajen kyautata aiki, sannan kuma sai su himmatu wajen roƙon Allah, Allah ya karɓi aiki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alladheena yu'tuna ma atawu qulubuhum wajila, wadanda suke bayar da abin da aka ce su ba da, amma duk da haka zukatan su suna cikin tsoro. Nana Aisha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su wane ne waɗannan? An ce ku yi, sun yi, amma suna tsoro. Shine masu laifi, ma'ana mutum yana aikin alheri kuma yana laifi, yana tsoro kada
Aikin alheri sai ce a haka ba. A'a, za su yi sallah, za su yi alheri, sannan kuma suka suna tsoro. Qulubuhum wajila annahum ila rabbihim, cewa an karɓa
ko ba yaya abin yake. To wannan su ne bayan Allah na gari waɗanda za su yi aiki kuma su tsaya su dage wajen roƙon Allah, Allah ya karɓa aiki. Wani daga cikin magabata yana cewa kanu liqabulil amali ashadda minhum ihtimaman bil amali zati. Magabata na gari sun kasance roƙon Allah su cewa Allah ya karɓi aikin sun fi ma yawaita yi da dagewa akan yin aikin shi kansa, saboda suna ganin in kai aikin tabbas ka yi aiki, amma an karɓa, ka yi ta roƙon Allah, Allah ya karɓa aiki. Shi yasa suke dagewa wajen roƙon Allah bayan an yi aiki kuma Allah ya karɓa aiki. Shi yasa yake cewa ba ku ji ba Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Fadala ibn Ubayd ya ce la'an akuna a'lam, da a ce zan sani a sanar da ni anna Allah qad taqabbala minni mithqala habati khardal ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Da za a bani labari a ce ga wani aiki da na yi misalin bakin allura bisa kankantar shi, amma a bani labari Allah ya karɓi wannan aiki, da ni buƙata ta tabiya. Ba dan komai ba sai saboda Allah yana cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Duk da cewa mummuni yana ihsanu dhann billah, yana kyautatawa Allah zato cewa Allah ya ce yayi kuma yana fata Allah ya karɓa, amma duk da haka baya gururi, baya rudarsa cewa ai na yi, eh da kai kuma yaya kake jin aikin kayi shi yadda Allah yake so ko akwai kurakurai, ko ma Allah bai karɓa aikin ba saboda wani dalili. To saboda haka shi yasa magabata suke da jin tsoro bayan sun yi aiki kuma sai su dage wajen roƙon Allah, Allah ya karɓa ayyukan nasu. Duk da cewa suna imani da karamci na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake yayi alƙawari in dai mutum ya aiki da ikhlasi yadda Allah yake ya ce ayi zai karɓa aiki. Shi yasa Allah ya ba mu labarin bayan Allah nagari, annabawa manya-manyan bayan Allah, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati, suna gaggawa su kan wajen aikata alheri, wa yad'unana raghaban wa rahaba, suna kuma roƙon mu, suna masu kwaɗayi cewa abin da suka yi Allah ya karɓa ya ba su sakamakon aikin. Sannan suna jin tsoro bisa sa iya yin kuskure a cikin aikin ko kuma Allah ba zai karɓa aikin ba. Wa kanu lana khashi'in, kuma suna tsoron Allah. Saboda haka mummuni baya ruɗuwa da abin da yayi, a'a yana kaskantar da kansa, yayi aiki kuma yayi fata Allah ya karɓi aikin nasa. Abu na uku, wajibcin ɗorewa akan aikin alkhairi. Domin haka Allah ta'ala yake so bawa ya zamo yana kan aikin alkhairi a duk rayuwarsa. Wanda ya samu kansa a wata Ramadan, wata mai albarka, yayi azumi, yayi sadaka, yayi sallar dare, ya ciyar da mai azumi, yayi ayyuka na alkhairi, to so ake bayan azumi ya dore akan waɗannan ayyuka na alkhairi. Domin Allah ta'ala ya umarce mu a cikin Alkur'ani ya ce mu bauta masa har zuwa ƙarshen rayuwarmu, wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta Ubangijinka har yaqini ya zo maka.
Malamai suka ce al-yaqin ana nufin mutuwa. Kuma Allah ta'ala ya ce rabbus samawati wal ard, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa, wama bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Sai ce fa'budhu, ka bauta wa Allah wanda shi ya halicci sama da ƙasa, yake mallaka su da abin da ke cikin su. Sai ce wastabir li ibadatihi. Kaga bayan ya ce ka bauta masa, bai tsaya ba, sai ce kuma je ka doge, ka dage, ka yi istibari, ka tsaya akan bautar Allah ɗin. Ba wai bautar Allah ana yi a lokaci a yi ashe a daina ba, a'a, zaka ci gaba da dorewa. Wastabir li ibadatihi, ka dore akan bautar Allah subhanahu wataala. To wannan yana da matuƙar muhimmanci ga dukkan mai hankali. Idan Allah ya masa tawfiki, ya samu dace a watan Ramadana, ya dage yayi ta sallah, yayi bayan azumi, yayi ayyukan alkhairi, to yana fata kuma ya dore akan wannan. Dama dai shine makasudin azumi, kamar yadda Allah ya faɗa, la'allakum tattakun. Takawa shine dorewa akan tsoron Allah, yi masa biyayya cikin umarni da nisantar abin da Allah ya hana. To in mutum ya samu wannan tarbiyya, to kuma sai ya tsaya akai, ba zai kauce ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka yana daga cikin alama ta husnul khatima, kyakkyawar cikawa, dorewa akan aikin alkhairi. Duk wanda ya dore akan aikin alkhairi bai daina ba, to ana yi masa kyakkyawan fata ya samu husnul khatima. Dan me? Saboda hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allah bi 'abdin khairan, in Allah yana nufin alheri da bawa, ista'mala, sai ya aikatar da shi. Ista'mala, qalu, sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa kaifa ista'malu, me ma'anar ista'malahu? Qala, sai ya ce yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, zai datar da shi ita aikin alheri dab da mutuwarsa, sai ya cika akan aikin alheri. To saboda haka dorewa akan aikin alheri alama ce ta cewa insha Allah za a samu kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma dorewa akan aikin alheri alama ce ta kabuli, cewa aikin naka ma ya samu ainihin karbuwa. Domin magabata suna cewa alamar karɓa aiki shine alhasanatu ba'daha. Bayan ka yi kyakkyawa, ka ɗore da kyakkyawa, ka ɗore da kyakkyawa, to kenan Allah ya datar da kai akan wancan aikin, ya karɓa kuma idatar da kai akan ɗorawa. Domin Allah ya ce wallazina tadaw zadahum hudan, wanda suka shiriya Allah zai ƙara musu shiriya akan shiriyarsu. Me ma'anar zadahum hudan? Shine su ci gaba da ɗorewa akan aikin alheri. Kaga ya tabbata kenan sun samu shiriya. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. To saboda haka dacewa akan dorewa akan aiki shine ma'anar alamar cewa a wancan aikin ya karbu, domin Allah ya datar da kai a wancan kuma ya ƙara dora ka akan ci gaba da aikin alheri. Abu na huɗu, mu sani cewa in an gama azumin watan Ramadana, abin da zai biyo baya shine godiyar Allah. Godiyar Allah kuma shine bayan dorewa akan aikin alheri kuma da nisantar abin da Allah baya so. Walitukmilu iddata, Allah ya ce ku cika adadin kwanaki da aka shar'anta muku yin wannan ibada. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, ku riƙa kabbara kuna girmama Allah a bisa wannan shiriya da yi muku. Sai ya ce wala'allakum tashkurun, dan ku yi wa Allah godiya bisa ni'imar sa gare ku. Godiya shine dorewa akan da'a da nisantar hani. Duk wanda ya dawo kan aiki na sabo bayan da azumi ya ce ya aje, bayan da azumi ya daina aikatawa, aka gama azumi ya dora aikin sabo, to wannan yana nuna ba muwaffaqi ba ne, bai samu tawfiki ba a cikin abin da ya aikata a watan Ramadan, domin bai yi wa Allah godiya ba. Godiyar Allah shine bayan dorawa da biyayya da kuma nisantar hani, shine hakikatu shukr. An ya'mal al-'abdu bi ta'ati wa yajtanib al-ma'asi. Dole in kai da'a kuma ka nisanci hani. Amma dawowa kan sako, a ce an gama Ramadana shikenan an koma ruwa, to wannan hasara ce babba, hasara ce babba. Kuma wannan alama ce ta tabewa, kamar yadda aka faɗa cewa ɗorewa akan aikin alheri alama ce ta tawfiki, to kuma komawa aikin sabo alama ce ta tabewa. Mutumin da ya koma irin abin da yake mara kyau na aikata abubuwan da Allah baya so bayan da ya daina a watan Ramadana, to ya nuna cewa ainihin a watan Ramadana ma zuciyarsa bata gyaru ba, dan gashi ya koma aikata abin da Allah baya so. Allah ya tsare mu. Wajibi ne a nisanci sabon Allah. Ba a so mutum ya haɗa Yana yin da'a kuma ya riƙa aikata sabo, wannan kuskure ne. Wannan alama ce ta lalacewa. Saboda haka kira gare mu baki ɗaya, irin yadda aka samu gyara zuciya wata Ramadana, mu ɗore akan wannan ayyukan alkhairi da kuma nisantar abin da Allah ta'ala ya hana. Abu na ƙarshe shine mu ɗore wajen yin addu'a. Wajibi ne, kamar yadda muka faɗa a watan Ramadan, kullum sai mun nanata addu'a, kuma ba za mu daina faɗa ba, ba don komai ba sai saboda addu'a shine silahul mu'min, makamin da za ka iya riƙa domin ka yaƙi maƙiyinka da abokan gaba. Bayan kuma ka yi al'akhdhu bil asbab, riƙo da sababi, kuma ka yi addu'a Allah ya baka kariya daga dukkan maƙiya da waɗanda suke so su jefa ka a cikin halin ha'ula'i. Lalle ƙasar Najeriya tana cikin hali na damuwa a waɗannan kwanaki ko a wannan wata na Ramadan, watan da ya kamata an ce an zauna lafiya. Wanda yake da'awar shi musulmi ne ya san alfarma na wannan wata ɗin. Wanda yake da'awa shi musulmi ne ya san alfarma na jinin musulmi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma abin mamaki, a watan Ramadan wanda yake da'awa shi musulmi ne amma yake zubar da jini na bayin Allah wanda suke talakawa, ba su je ba, ba su gani ba. Sai kai ta mamaki, me yake faruwa? Wannan musiba ce, alama ce tashin alkiyama. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama cewa a ƙarshen zamani daga cikin abin da zai faru shine yakthurul harj, zubar da jini zai yawa a ƙarshen zamani, har ya zama la yadri alqatil lima qatal wal maqtul lima qutil. Za a waye gari shi wanda ya kisan da zaka tsaye da shi, me yasa kai kisa, ba zai iya baka amsa cikakkiya ba. Shi wanda aka kashe, me yasa aka kashe ka, shi ma bai sani ba. An sha ruwa dab amma ake kashe bayan Allah. Yayi azumi yana shan ruwa ana kashe shi. Me yayi? Ba yi da laifi fa, shi me yana shi talaka. Sai kai ta mamaki. To yanzu misali wanda yake wannan, da wa yake rigima? Tambayar da zaka yi kenan. Da wannan talakan yake rigima, me yi masa? Inda hukuma yake rigima ba, ai ga hukumar can. Wannan ai bawan Allah ya fito ne fa yana kasa. In ka duba inda aka yi wannan abin a Maiduguri, ya kakkasa masu dankali, masu doya, bayin Allah ne, talaka bai san ma ya fito ya dan nemi abin da zai ce kai wa iyalansa, amma a kashe su. Me yayi? A'a, fitina ce. Shi ma bai san me yayi ba. Kuma da zaka tsaida mai yin, me yasa kake, shi ma wataƙila ba zai iya gane dalili. Abubuwan da suke faruwa, ana tafsiri a abin nan, ana zuwa masallaci bayan isha ana farwa mutane ana kashe su a watan Ramadan. To ko shakka babu muna buƙatar mu yawaita addu'a, mu daina jin labari kullum ana gaya mana a can ake, a can ake. Ai al'amarin yaɗuwa yake yi. Mu yi ƙoƙari mu yi addu'a Allah ya tare na can din, mu ma kuma Allah ya kare mu. Mu yawaita addu'a, kada mu gajiya, mu roƙi Allah ta'ala wannan musibu Allah ya yi mana. Kuma kar ku manta, muna faɗa muna sake nanatawa, al'umma tana ginuwa ne ta tsaya akan turba idan an gina ta akan adalci. Duk wannan masifar wallahi rashin adalci, domin adalci shi ke zaunar da mutane lafiya. Ah, to misali me zaka koka ka ce an maka in dai aka yi maka adalci da zai sa ka riƙa kashe mutane kana? A'a, ƙofar ita ce rashin adalci. Daga nan ake samu barna ta yaɗu kuma ta ci gaba. Shugabanci shine jigo na al'umma ta zauna lafiya ta ci gaba. In ba a samu shugabanci mai adalci ba, ba yadda al'umma za ta zauna lafiya. Duk abin da yake faruwa matsala ce ta jagoranci. Kuma muna sake faɗa muna nanatawa, ƙasar mu tana buƙatar addu'a game da jagoranci, saboda mu a nan Najeriya jagoranci wata ƙofa ce da mutane suke amfani da ita wajen gina kansu, wajen biyan buƙata, amma ba abu ne na nauyi ba a Najeriya. A ce wai in aka baka shugabanci nauyi aka, a'a. So a Najeriya in aka baka shugabanci an baka makulli na asusu, an baka makulli na ka azurta kanka. Haka tunanin yake. Shi yasa duk wanda ya kafarsa tana kaiwa ɗaya na shiga, ɗayar bata ƙarasa ba, an ce an bashi mulki fa, kafar ɗaya ta shiga ɗaya bata ƙarasa ba, amma ya zama biliyoniya. Kafar ɗaya na shiga zai fara wawasu. Kafa ɗaya fa bata ƙarasa ba, kafa ɗaya ce ta shiga shugabancin, kafin ɗaya ta ƙaraso ya sayi gida na biliyan kaza, ya sayi kadara ta biliyan. Ina yake sa? A dukiyar al'umma ake ɗiba To dole wannan sai yayi backfiring, ya haifar da matsala al'umma. Ku duba dai yanzu rayuwar da muke faɗa, ai muna faɗa muna nanatawa. A yau da nake magana, in ka fito bakin wannan titin kace a zo ga kwanan shinkafa biyu kai ɗaya, kai kururuwa kace duk wanda yake buƙatar kwanan shinkafa ɗaya zo, wallahi Allah kaɗai san adadin da za su yi layi. Kwanan shinkafa ɗaya ya nuna ashe lalle ana cikin buƙata da halin talauci a wannan ƙasar da mutum ɗaya yake da kuɗin da zai gina gida ya yi matattakala ta zinariya. Amma in ka ce ga kwanan shinkafa ɗaya ko biyu, layin da za a maka sai ka ga, saboda akwai mabukata, saboda ana cikin talauci. Ka je asibiti ka tausaya ka gani, za a ba mutum magani ba zai iya saya na 3,000, ba zai iya saya bai da 3,000. Akwai talauci, akwai ƙangi na jahilci, akwai duk abin da kake tunani a ƙasar. Saboda me? Shugabancin kana ganin abin da yake faruwa a cikinsa. To ashe muna buƙatar mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu shugabanni nagari, mu kuma mu gyara halayenmu, domin Allah ya gaya mana yana mu'amalantar bayi ne gwargwadon yadda bayin suke. Kuma ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna san gyara, ku gyara kanku. Muna addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari, ƙwarai da gaske yana da muhimmanci, amma mu kanmu mu dawo mu kalli kawunan mu, mun gyara kanmu. In mun gyara, to kuma Allah ya mana alƙawari zai ba mu canji mai kyau. Ai ba daga wata duniya ake kashi gaba, daga cikin mu ne. Kuma shugabancin nan in Allah ya ga dama, kai ɗin nan da baka zato sai ya ɗauka ya baka. Nawa Allah ya ba su shugabanci waɗanda ba taɓa tsammani ba, da yawa. Kuma idan suka shiga ya suke zamowa? To wannan matsalar kenan. Mu gyara kawunan mu, mu tuba zuwa ga Allah. Muna da ƙarancin amana, rashin amana ta yawa a cikin mu. Muna da ƙarancin gaskiya, gaskiya ta yi ƙaranci a cikin mu. Halayenmu marasa kyau suna da yawa, sai mun gyara. To in muka yi addu'a sai Allah ya gyara mana. Ya Ubangiji, ka mana ɗauki a wannan ƙasa. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka mana shugabanni nagari. Ya Allah, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allah ka karɓi ayyukanmu da muka aikata a Ramadan. Allah ta'ala ka ba mu cikawa akan kyakkyawa. Allah ta'ala ka ba mu tawfiki wajen ɗorewa akan aikin alkhairi. Sannan mu yi addu'a baki ɗaya duniyar, halin da ake ciki na zalunci da ake, wato rayuwa na mai ƙarfi ya cinye mara ƙarfi da ake a duniya, shi ma muna gani muna buƙatar addu'a. Mu kanmu victims ne na wannan. An zo an ƙaƙaba mana abin da ba gaske ba ne, saboda mai duniyar ta zama mai ƙarfi sai ya danne mara ƙarfi, kuma ana gani sai a ƙyale. To muna buƙatar addu'a. Waɗannan azzalumin Yahudawa, Allah ya nuna mana ƙarshen su, Allah ya yi mana maganin su, Allah ya jarrabe su da abin da za su shagala su ƙyale mummune su rayu a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya sauka musu da abin da zai shagaltar da su. Allah ta'ala ya kare jinin musulmi a ko'ina, ya kare ƙasashen musulmi a ko'ina. Mu ma a nan ƙasar Allah ya kare mu baki ɗaya musulmi da ainihin wato ƙasar baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala biya mana. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi. Allah ta'ala ya ba mu tawfiki da dacewa a rayuwarmu, mu rayu akan kyakkyawa, mu cika akan kyakkyawa. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya yi mana albarka a garin mu Kano, ya yi mana albarka a ƙasar mu Najeriya. Allah ta'ala ya shirya mana matasa maza da mata, dukkan waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa barna Allah ya kawar da su a wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su. Duk wanda suke ƙoƙarin zalunta bayan Allah, Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.